Allah ya yarda za mu kai ga nasara. Kujerun nan guda 70 a Kano, in Allah ya yarda babu wacce za ta subuce. Bari ma in ƙara muku, ba 70 ba, zan mai da su 484. Ka ƙara da 44, ka ƙara da 40, ka ƙara da 24, ka ƙara da ɗaya. Kansilolinmu 484 ba kujerar da za ta subuce. Shugabanninmu na ƙananan hukumomi guda 44 ba kujerar da ta subuce. 'Yan majalisar jiha guda 40 ba wacce za ta subuce. 'Yan majalisar tarayya 24 ba wacce za ta subuce. Sanatocinmu guda uku ba wacce za ta subuce. Gwamna da mataimakinsa su za su fara cin zaɓe, sannan kuma shugaban ƙasa in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Saboda haka wannan aikin mu je mu yi ta yinsa, za a yi nasara, al'umma za ta samu sauƙi insha Allah. Saboda mulkin Kwankwasiyya mun fi kowa saninsa, mun ga yadda aka yi shi, mun ga amfanin da al'umma ta samu, mun ga amfanin da muka samu, mun ga gyaran da aka yi, mun ga ci gaban da aka samu, mun ga ci gaban da ake mora har yanzu. Don haka mu ne a haƙu na mu fi kowa dagewa. Wanda ya kasa taimakon mutum ɗaya a garinsu ya samu digiri, da wanda ya tura sama da mutum 3,000 suka tafi ƙasashen duniya suka yi digirgir. Haba Alhaji. Na gode muku ƙwarai da gaske.